Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta AMD TV. AMD TV, a kullum muna cikin gabatar muku da mawaka, musamman ma harkar Kannywood, duk ba a bar mu a baya ba. A cikin wannan gaba muna cikin taskar mu ta mawakan Hausa. A ga da babban bakon mu, babban bako, barka da zuwa.
Barka dai.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya kalau.
A to, kai tsaye za mu faɗa cikin abubuwan da muka saba gabatarwa a cikin wannan tasha tamu ta AMD TV. A babban bako, a tashi farko dai ni suna na Salma Ismail, a mai gabatarwa a ƙarƙashin jagorancin AMD TV Hausa. A babban bako, za ka gabatar mana da kanka da kuma taƙaitaccen tarihi.
To, da farko dai suna na Sammani A Mai Waƙa. Kuma a Kano nake, an haife ni a unguwar Adakawa, inda na yi primary Adakawa Special Primary School, kuma na yi GSS Dala secondary kenan, wanda daga kan wannan nake ƙoƙarin ɗorawa a gaba insha Allah.
A Sammani AA, haka na faɗi sunan daidai ko? To alhamdulillah. A wannan tasha ta mu ta AMD TV Hausa tana gabatar da mawaka ne na gida da na waje na dauri, mafi akasari abubuwan da suka danganci musamman al'adunmu kamar mawaƙan Hausa kenan. Domin ta farantawa masu kallonta da kuma yin nishaɗi a tattare da su baki ɗaya. A Malam Sammani, babban baƙonmu a yau, menene baka sha'awa ka shiga harkar waƙa?
To gaskiya dai abin da ya ban sha'awa har na shiga harkar waƙa shine yawan kallon fina-finan Hausa. To wannan yasa idan na ga fim an yi waƙa a ciki, sai in ji kai, ina ma ni ne na yi waƙa, saboda ina ganin abin kamar gaske. To wannan yasa ni ma na rinƙa tunanin ya za a yi na fara yin waƙa ta wannan.
To alhamdulillah. Dama ana son duk lokacin da mutum ya tashi zai yi wani abun ya kasance cewar burinsa ya cika. Kamar yadda ka taso kana da burin yin hakan, kuma a bisa duka alamu burinka ya cika.
Alhamdulillah.
A masha Allah. Sammani, daga lokacin da ka fara yin waƙa zuwa yanzu za ka kai kamar shekara nawa, sannan kuma shekarun ka kai kanka nawa ne? Dan na ganka ga karan dai.
To, na fi soma waƙa a 2010, na soma shiga studio na gabatar da waƙa.
To, 2010. Alhamdulillah. Daga lokacin kuma a Sammani zuwa yanzu dai, daga haihuwa zuwa yanzu za ka kai kamar shekara nawa?
To, 1994 ne aka haife ni.
To za ka iya gaya mana da Hausa?
Eh, ina ga zai kai kimanin ko 25 zuwa da shida ne.
A to lallai kuwa. To Malam Sammani, an shiga daga ciki ko ana daga waje an sa kafa ko an fara zuwa?
A ina daga waje.
Amma ana ɗan zuwa zance ko dai ana yaudarar 'yan mata ne kawai?
Ai shi mawaƙi idan yana basirarsa kullum ta ɓangaren soyayya ba kasafai tafiyar in kana soyayya ba. Yawanci mawaƙa ma ba wai soyayya suke yi ba. Kawai waƙoƙin ne suke zuwa musu na soyayya, su ga ko wata soyayya ta wayansu abokai ta, amma da wuya ka samu waƙi guda yana wani soyayya, yana tsaya yi soyayya ba, saboda mutane matan suna da yawa waɗanda kowace sai ka rasa da wa za ka yi soyayya ma.
To alhamdulillah. A babban mawaƙin mu, kuma a ce babban bakon mu a yau a cikin wannan tasha tamu ta AMD TV. A daga farko lokacin da ka fara sha'awar ka rera waƙa, ka shiga studio ka je ka yi, zuwa yanzu za ka yi waƙa kamar sun kai kimanin dubu nawa ko ɗari nawa ko ƙwara nawa?
Suna da yawa gaskiya, amma dai a waƙoƙi na soyayya za su iya kaiwa 50 zuwa sama.
Alhamdulillah, su kai 50. To kun ji ba masu kallon mu, guda 50, ɗai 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 50. To a cikin waƙoƙinka so tari na san za ka samu wacce ka fi ƙauna, wanda kuma kake so a cikin zuciyarka. Sannan kuma babban abin da na ga yake ba wa mutane mamaki, mu kanmu kuma muke ɗan kamar ji kafin ma wasu su ji haka, sai mukan ji waƙa idan ka yi ta sai ka ce Nura M Inuwa. To wai shin uban gidanka ne, ko kuma shi yake ɗaura maka wakan, ko shi yake rubuta maka, ko kuma dai kwaikwayonsa kake yi ne, ya abin yake?
Gaskiya ba na kwaikwayonsa. Kawai dai al'ada ce ta waƙa, kowane mawaƙi da yake tasowa, idan ka ji waƙoƙin baya wanda ya fi saurara, za ka ji waɗansu abubuwan suna kamanceceniya da nasa. Mawaƙin da ka fi ji, to dole za ka ɗauko wani abu nasa, za ka ji kai ma ba wai asarin kai shi ba, kawai za ka ji ya zo ne saboda ka saba amfani da abubuwa.
Idan na fuskanci ka kana sauraron waƙar Nura M Inuwa sosai kenan a da lokacin da kake ɗan yara kafin ka taso ka fara shiga studio. To masha Allah, a cikin waƙoƙinka da kake ta yi wanda suka yi guda 50 a kimance, wanda ka kimanta mana wato kenan da mu da masu kallon mu a mabiya tashar mu ta AMD TV. Wace waƙa za ka gaya mana wacce ta Ta maka a rai kake jin ta kamar a jinin ka, idan za ka yi ta duk sai ka buka ji duk duniya ta burge ka, wato bakan dabiyar ka kenan?
To, Ba Zan Bar Soyayya Ba ita ce waƙar da na fi so a raina, amma kuma akwai waƙar da jama'a kuma suka fi so wadda ba ita ce wadda nake so.
To ita a cikin ranka, Ba Zan Bar Soyayya Ba, wacce jama'a suka fi so kuma menene sunanta?
Yar Makaranta.
Yar Makaranta. To yan uwa da abokan arziki, a barkanmu da warhaka. A halin yanzu a matsayin mu na wanda muka saba karɓar baki kamar yadda muka saba, shi ma wannan za mu tafi da shi gurin hutu sannan mu dawo zai rera muku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun dawo a halin yanzu inda muka kai bakon mu, muka je muka bashi ice cream, ruwan sanyi da komai duk dai ka shasha. Kai wannan karbu mu baka shayi wurin ka ce gwaran ruwan sanyi ko?
Yes.
Na ga alama ai gashi nan duk ka dan fresh. To a mun tafi hutu a lokacin da muka saurari waƙar da masoya suka fi so. To yanzu kuma ya kamata a matsayin ka na mawaƙi wanda kuma ka zaɓi waƙar da kake so a cikin zuciyarka, kuma ga 'yan kallon mu nan masu bibiyar tashar mu ta AMD TV suna bibiyar mu, to yana da kyau ka rera musu wacce ka fi so a matsayin ta na bakan dabiyar ka.
Waƙar da na fi so ita ce Ba Zan Bar So Ba.
Eh, Ba Zan Bar So Ba.
Eh.
To shikenan, mu ji, muna sauraron ka. Akwai daɗi ne in gyara hannun riga ta saboda To nutsuwa ne zan yi saurara ko rawa zan yi?
Aiki nutsu sosai. A'a, ba ta rawa bace.
To, bari in nutsu, bari in nutsu.
Yawa. In dai soyayya ce ni ba zan daina ba. Na fara so a sa'in nan da na ganki, da ganin ki zuciyata sai ta yi shauki. Me za ya sa a ce mini wai in barki, da kin bani masauki cikin zuciyarki?
Alhamdulillah, masu kallon mu, na san kuma kun lula birnin soyayya, kuna ta ganin furanni a idanuwa ku kamar lokacin da yake danyi sai na kita jin kamar ina cikin jirgin soyayya ina ta ganin furanni. To babban bakon mu, mun gode, alhamdulillah. A cikin harkar waƙa da kuke yi kuma sana'a ita kaɗai aka dogara da ita ake yin ta a matsayin sana'a, ko kuma ana taɓa wasu abubuwan?
A ina kasuwanci.
To alhamdulillah.
Ina kasuwanci.
Ana kasuwanci? To masha Allah. Kasuwancin yana da suna ko kuma kawai dai wannan sirrin ka ne?
Kasuwanci da yawa da yawa nake.
To shikenan. Ba komai, yan kallo sun fuskanta, ni ma na fuskanta. To a ita waƙa da kake gani abu ne wanda ya danganci harkar jama'a na rayuwa. Akwai ƙalubale game da gida ko waje, abokai ko budurwa ko wasu abubuwa, sannan akwai ɗumbin nasarori. Dan Allah, akwai wacce ka fi riska cikin su ko kuma duka su biyu ka riske su?
Dan adam baya rasa ƙalubale a kowane ɓangare.
Gaskiya ne.
Na fuskanci ƙalubale ta ɓangaren gida da farko da na soma harkar waƙa.
Sabida kana waƙa kenan ana ganin kamar ka bijire ne ko yaya?
saboda shiga Yes. Kawai waɗansu ma daga ciki sukan ce ai waƙa maroƙa ne suke yi.
Ikon Allah.
Wayansu kuma sai suke ma kallon kawai kai ka zama wani ɗan duniya haka.
liability ne, Ka zama ɗan duniya gaba ɗaya. To nasarorin kuma fa?
Alhamdulillah, waƙa ta haɗa da mutane sosai. Akwai a garin Kano ma akwai mataimakin gwamna wanda Allah ya sa ƙaunata a wurinsa. Kuma bayan haka akwai jihohi daban-daban waɗanda manyan mutane da ban zata ba zan gani suna ta nema Sammani,
Daban-daban an je, alhamdulillah an je. Na waje da na ciki ko kuma na ciki kawai.
Yawwa, Sammani ne kaza, duk inda ne sai in ji sama. To wannan abin nasara ce sosai, kuma ina samun wato ainihin abubuwa ta ɓangaren sosai gaskiya.
Masha Allah, haka ake buƙata, haka ake buƙata. To ita dama harkar waƙa takan kawo ƙalubale, ta kuma kawo ɗaukaka. To alhamdulillah, ɗaukaka da kuma ƙalubale duk an same su, Allah dai ya sa kuma ɗaukaka ta fi ƙalubale yawa. To wannan gida na TV namu, wato television mai suna AMD TV, ta shirya wannan program din ne na Taskar Mawaka saboda na ƙasa da masu tasowa, waɗanda aka sani, waɗanda suka shahara na dauri, na birni, har na ƙasa, sassa sassa baki ɗaya. Me za ka yi wa masu kallon mu jan hankali game da sana'ar ku?
To ni dai babban jan hankalin da zan shine mutane da suke Ganin mu waɗansu mutane na daban, ya kamata su daina mana irin wannan ɗaukar.
Tun daga shi kuna aje gemu ma kuma, ka gani?
Kuma Akwai kira da zan yi wa masoya waɗanda suke cewa ai ba ma ɗaga waya ko wani abu ko girman kai ko wani abu.
Kun gani?
Ina so da su daina, su gane cewa kowane lokaci yau aiki yana iya riskan mutum, ba zai iya samun damar ɗaga waya ba ko kuma yana wani abin, to nan ba girman kai bane Yawwa, idan kai text message zaka ga mutum ya dama da amsa, daga kiran ne dai zai gagara.
Ba girman kai. Ba girman kai bane, ikon Allah. Zai gagara. Eh, ƙwarai ko ai kuma da mashi dan adam aka ce ajizi ne. To a kamar yanzu masu bibiyar mu da kuma kallon tashar mu na nan ƙasar tamu, masu jin Hausa da wayanda suke jin Turanci da kuma yare daban-daban, za mu so ka ba mu lambar wayarka. Idan ka ba mu lambar wayarka da kalmar Hausa, sannan ka ba mu da Turanci, sannan kuma me zaka ce da gidan AMD TV wanda ta shirya wannan guri musamman saboda ku?
A masha Allah, a AMD TV, alhamdulillah, ina wato ainihin daɗa miƙa godiya gare su.
Alhamdulillah.
Kuma tun usuli dama wannan kusan kamfaninmu ne tun usuli, tun farkon mafawa
Ya, to kai dan cikin gida ne kenan, eh.
Saboda haka ina tare da su, kuma ina fatan Allah ya ɗaukaka wannan tashar da ma kamfanin baki ɗayansa.
To yayi Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Insha Allah.
To yayi daidai. To za ka ba mu nambar wayar taka kenan ga masoya. Saboda haka masoyan mu masu kallon mu, yanzu kowa ya ɗauko akwatin wayarsa ta tangara ya riƙe a hannunsa. Idan ya faɗo, ku zauna kuna rubutawa, dan ni ba zan maimaita muku ba. Suna sauraron ka kuma suna kallon ka.
08062141438.
To faɗe shi da Turanci, amma ka faɗa a hankali da kayi gudu yanzu.
080 62 14 14 38.
To alhamdulillah, mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da kai gida lafiya. Ni ta taku Salma Ismail, ƙarƙashin jagorancin AMD TV Hausa, ƙarƙashin jagorancin wannan.